To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin gidan wannan TV mai albarka na Alwilaya. Kuma muna nan dai magana dangane da shi wannan hadisi da yake magana akan alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. To insha Allah za mu je ga malam domin jin ci gaba da shi wannan bayani, ma'ana dangane da sunna kuma da yanayin yadda ita sunna ɗin ta sami kanta a ciki ma'ana. Na'am, insha Allah.
Na'am. Wannan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad Ahmad, juzi'i na 3.
Na'am.
Yake cewa haddathana Sufyan an Sulaiman bin Abi Muslim خالي ابن أبي نجيح أو نجيح سمع سعد بن جبير يقول قال ابن عباس. Ibn Abbas ke cewa yawmul khamis wama yawmul khamis.
La hawla wala
Yace rana ta Alhamis, wa ya sanar da kai wama yawmul khamis? Thumma baka, yayi kuka.
Ya tuna yanayin abubuwan da su.
Hatta balla dam'uhu wa qala marratan dumu'uhu. Wato Ibn Abbas yayi kuka mai hal hawaye kwarara ya jike masa ciki.
Hawaye
Hatta balla dumu'uhu alhasa, hal abin nan awayen Ibn Abbas mai ya jika mai Wannan uwar wasi.
Ya jika abin nan.
Faƙulna ya Abal Abbas wama yawmul khamis?
Me ya faru?
Me ya faru ranar Alhamis? Qala ishtadda bi rasulillahi waj'uhu. Yani ciwon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi tsanani.
Ya yi tsanani a wannan lokaci.
Faqala ituni aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu abada.
Allahu akbar.
Ku zo min rubuta muku mai littafi da yake mai
In ku riƙe shi har abada ba za ku bata.
za ku bata ba. Fatanaza'u, ba shi rigima mai A gaban ma'aiki rigima farke Gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Cece ku ce a abin nan. A kama rigima.
Wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu, bai halasta ba, bai kamata wurin ma'aiki mai annabi mai zama ana gaddama da rigima ba.
Ai wannan rigima ba.
Faqalu ma sha'nuhu ahajara? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene sha'anin annabi? Shin ya kidime ne?
Aji.
Bai san abin da yake fada ba. Qala Sufyan ya'ni hadha, yani yana zance bai san abin da yake fada ba.
Yani wasu daga cikin sahabban suke faɗa Subhanallah.
Eh, suka faɗi haka. Istafhimuhu, ku nemi fahimtar annabi, yani shine mai ya kidime ne, bai san abin da yake ciki ba ne. Sai suka koma, wasu na tambayan manzan Allah, me kake so? Fa dhahabu yu'iduna alai fa qala da'uni falladhi ana fihi khairun mimma tad'unani ilai tad'uni ilai. Abin da nke ciki yafi alkhairi zuwa abin da kuke kira na zuwa gare shi.
Subhanallah.
Ay mushkila karitha ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Lallai
Har wa yau Musnad Ahmad bin Hanbal, juzi'i na 5.
Subhanallah.
Shi ma ya kawo an Ibn Abbas ya ce lamma hadarat Rasulallahi wal wafatu qala halumma aktubu lakum kitaban lan tadhallu ba'dahu wa fi baiti rijalun fi Umar bin Khattab. Da manzo Allah ce ku tawo rubuta muku littafin da yake ba za ku bata bayansa tutur ba. Ya ce a cikin gidan ma'aiki akwai mazaje, cikin su Umar dan Khattab. فقال عمر إن رسول الله صلى الله عليه وآله قد غلبه الوجع. Manzon Allah mai ciwo mai yarin jaye manzon Allah, yani sanani na ciwo. Wa indakum alquran, kuna da mai Qur'ani.
Qur'ani.
Hasbuna kitabullah.
Yani ba su bukatan wannan abin da
Ba su bukatan maganan da manzon Allah zai, littafin Allah mai ya ishe.
Ya ishe su.
Qala fakhtalafa Ahlul Baiti fakhtasamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaban manzon Allah, manzon Allah zai bar duniya, sai saɓani mai ta farke tsakaninsu, sai mai aka fara hayaniya gaban manzon Allah. Wan ya ce kaza, wan ya ce kaza. Faminhum man yaqul yaktubu lakum rasulullah aw qala qarribu yaktubu lakum rasulullah.
La hawla wala
Wa minhum man yaqulu ma qala Umar.
A hakan wasu suna goyon bayan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wato aka samu mai baraka gaban ma'aiki.
Aka kasu kashi biyu.
Wasu suna tare da ma'aiki, wani suna tare da Umar.
Wasu suna tare. Subhanallah.
To da an ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, nan annabi ya yi horo ko ba haka ba?
Lallai kam.
Wasu suna tare da shi, wani kuma cikin khulafa'ir rashidin a zancensu shi ma me?
Wasu Wasu suna tare da
Suna tare da shi. Nan malam in ka karanta tarihi wayannan mutanen, wato kamar sun je ne suka yi taro, shi Umar ya shigo da jama'ansa.
Subhanallah.
Saboda me yana fada su ma suna ce nashi ba na manzon Allah ba.
Suna ayyada shi.
Suna me? Suna ƙarfafa shi. Wasu suna tare da manzon Allah, wasu suna tare da shi.
Subhanallah. Shi yasa manzo yake cewa ba a jarabci wani mutum da irin jarabawan da abin ba.
Malam, in ubanka ma mutum ubanka yana cikin magagen mutuwa, yana cikin ciwo, ya maka wanga magana, ko da ma wasanni yake ka masa wannan magana?
Gaskiya.
Ka ce ku bar baba kawai, abu kaza da ya bar muna ya ishe mu.
Subhanallah.
Wa minhum man yaqulu ma qala Umar falamma aktharu al-laghta wal ikhtilaf wa ghumma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Nan malumma da za ku zo ku yi tawili cewa Umar fakihu ne, ya san annabi wannan ba dole ba ne. Manzon Allah mai wannan abin ya bakanta ma manzon Allah rai. Ya mai sai ɓoye wannan abin da ke tare da shi. Qalu qumu anni, sai manzon Allah ya kore su, kufta.
Ku tashi ku bar mu.
Fakana Ibn Abbas yaqul inna ar-raziyata kull ar-raziyya ma hala bayna rasulillah wa bayna an yaktuba lahum dhalika alkitab. In balarabe ya ce maka raziya, musiba, amma ba kowace musiba ake ce mata raziya, Babban musiba ake ce mata raziya.
Raziya. Sai babba.
Ya ce dukkan musiba Ta kai shine mai wannan hanin manzon Allah da aka yi kada ya rubuta wannan littafi.
Ta kai. Subhanallah.
Haninsa da aka yi gabar mai rubuta wannan littafi.
Yana so ya wasicci amma.
Sabili da me ya ce min ikhtilafihim wa laghtihim, saɓani da suka samu da hayaniya da suke gaban manzon Allah, yasa manzon Allah bai rubuta wannan littafin ba. To kai da zaka zo kaman su Zahabi da za su zo su yi bayani cewa Umar ya fahimci cewa manzon Allah ba wajibi ba ne, ba kaza kaza ba.
Ga abin da zai rubuta.
Kafi Ibn Abbas fahimta ne ke kuka?
Gaskiya ka.
Saboda shi dukkan ta'wili da za zo a yi, wannan abin da Ibn Abbas ya yi, makoki ya zama masa Ibn Abbas har bayan ma'aiki, duk lokacin da ya tura wannan rana makoki yake yi.
Ya tuna Allah.
To kai kafi Ibn Abbas fahimta ne? Ibn Abbas shi yana wurin wannan abin ya wakana, ya fahimci cewa a'a, ba wani don manzon Allah ciwo ya sanani ba ne, a'a, wani abu ake nufi. Saboda shi dukkan tawili da malumma suka zo, manzon Allah kuma me inda haka ne sai ce gaskiya Umar gaskiya yake yi, gaskiya ciwo ya min sanani, sai kore su.
Subhanallah.
To ka ce ma al'umma su zo su yi koyi da wannan mutum bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Shi sa na gaya annabi ya zama bako a cikin al'umma.
Gaskiya.
Ba san wane ne annabi ba, ba san alfarman annabi ba. Har wa yau cikin Musnad.
La hawla wala quwwata.
La hawla wala quwwata illa billah. A shafi na 222 yake cewa an Ibn Abbas qala lamma hudira Rasulullah wa fil baiti rijalun wa fi Umar bin Khattab, qala an-nabi halumma aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu abada. Faqala Umar inna Rasulullah qad ghalaba alayhi al-waj'u wa indakum al-Qur'an, hasbuna kitabullah. Na Umar inna ma atakum ar-rasul fakhuzuhu.
Fakuzuhu. Subhanallah.
Na Umar wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul. Shin Allah ya kayyade ne yace kawai ku bi manzon Allah sai dai lokacin da baya da lafiya kan ku bi shi?
Subhanallah.
Ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai dai lokacin da yake cikin ciwo.
Gaskiya.
Allah bai kayyade muna ba.
Ya yi itilakin abun ne.
Yace fakhtalafa ahlul bait fakhtasamu, faminhum man yaqulu qarribu yaktub lakum kitaban lan tadillu, wa fihim man yaqulu ma qala Umar.
La hawla wala quwwata.
Malam, nan aka samu mai hizbi na annabi, aka samu hizbin Umar, shi suke karewa ba annabi ba. Falamma aktharu al-laghwa wal ikhtilaf inda Rasulullah qala Rasulullah qumu, sai manzon Allah ya kore su, kufta.
Ku bar min daki. Sai ke cewa kana Ibn Abbas ya qul inna ar-raziyata kullu ar-raziyya ma hala baina rasulillahi wa baina an yaktuba lahum dhalika al-kitab min ikhtilafihim wa laghtihim.
Sallallahu. La hawla wala quwwata illa
Halwa yau idan muka zo cikin Jami'ul Ahadis,
Jami'ul Ahadis, na'am.
a cikin Jami'ul Ahadis ya dan bayyana kamar yadda zai zo cikin Tabaqatul Kubra
Na'am. Na'am.
wani abin da ya wakana wurin kuma da yake cewa Umar da kanshi yake fada.
Na'am.
Ni abin da yake mamaki da malumma, su sun zo suke cewa wai Umar fakihu ne kaza, shi da kanshi me yasa bai zo ya ce ma al'umma ba ai hanin da na yi kada a rubuta saboda na ji me tausayin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana shi ya faɗi dalilin da ya sa ya haka.
Kaji yake cewa kunna inda nabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wannan Jami'ul Ahadis, bugun Darul Fikir, juzi'i na 13, shafi na 259, yake cewa an Umar bin Khattab qala kunna inda nabi wa bainana wa bainan nisa'i hijab.
Ahadis, na'am. Na'am.
Mun kasance mai agun ma'aiki lokacin da baya da lafiya, tsakaninmu da mata mai akwai hijabi.
Akwai hijabi. Akwai hijabi, na'am.
فقال رسول الله اغسلوني بسبع قرب وأتوني بصحيفة ودوات أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا. فقالت النسوة، عمر da kanshi ke fada fa, sai mata suka fada, iyaye mata, Allah ya sa musu albarka, suka ce itu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi hajati, ku zo mu ma'aiki da abin da yake nema bukatansa.
Allah. Na'am. Amin. Alaihi wa wasallam. Na'am. Na tawada da sauransu.
Qala Umar fa qultu, sai ni na ce uskutunna, ku yi shiru, fa inna kunna sawahibuhu idza marda asartunna a'yunakunna wa idza sahha akhadhtunna bi'unqihi. Yani lokacin da manzon Allah mai bai da laya sai ku zo kuna wai kuna awaye kuna kuka, amma mai izan me wannan da matan ma'aiki yake fa, ku zo ku kama shi me ku ce ba ku kaza ya ba ku kaza.
Idan yana da lafiya. Subhanallah.
To ka ji ma zancen ma'aiki. Fa qala Rasulullah, Umar da kansa ke fada, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hunna khairun minkum,
Allah. Allah. Su matan.
su matan khairun minkum. To malam, wayannan matan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi alkhairi ga wayannan sahabban da suka ce kada ba manzon Allah ya rubuta, ya za ka zo ka ce muna wayannan sun fi kowa?
Kada a ba manzo Allah, na'am. Gaskiya kam.
Gashi manzon Allah ya tabbatar hunna khairun minkum, sabili da me abin da ni manzon Allah in ke buƙata sun ce a bani, ku kuma kun hana.
Su suna ƙoƙarin a haƙaƙar da shi.
To wani tawilin da mutum zaka zo ka yi, manzon Allah ya kore wannan tawili.
Gaskiya kam. Gaskiya ne.
Wani Umar da kansa ke fada fa, shi ke ba da labari cewa ga abin da ya wakana kuma ga abin da manzon Allah ya fada, ya ce hunna khairun minkum.
Shi yasa a nan a har kullum muke ƙara gaya wa masu kallon mu cewa lallai ya zamto an yi bincike ɗin, saboda kamar yadda kuke bayani cewa wannan littattafai ne da duka babu na Shi'a a ciki.
Bayan haka halwa yau a shafi na 266, Umar da kansa yake fada, yake cewa lamma marida an-nabi sallallahu alaihi wa qala ud'u li bi sahifatin wa dawatin aktubu kitaban la tadillu ba'dahu abada.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Faqalat an-niswa min wara'i as-sitr ala tasma'una ma yaqulu rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah na nanatawa ku kawo rubuta.
Shin ba kwa ji ne?
Mata suna bayan hijab suke cewa ba ku ji abin da ma'aiki ke fada ba ne.
Allah.
فقلت إن كن صواحبات يوسف إذا مرض رسول الله عصرتن أعينكن وإذا صح ركبتن عنقه.
Aji.
فقال رسول الله دعهن.
Allah.
من ذا الله يتي عمر كبسوا فإنهن خير منكم.
Ka bar su. Sun fi ku.
سوفيكو هل ويوم سنن الكبرى للنساء wannan bugu risala alamiya juzi'i na 5.
Na'am. Alamiya, na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am.
A shafi na 367
Na'am.
8 yake cewa kitabatul ilmi fil alwahi wal aktaf. Yake cewa ni na Abbas qala yawmul khamis wa ma yawmul khamis, qala Rasulullah ituni bil lawhi wad dawat aw al katifi wad dawat la aktuba li aktuba lakum kitaban la tadillu ba'dahu abada, qalu Rasulullah yahjur.
Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Musiba ta kai.
Maulana Yahjur.
Musiba ta kai.
Yani manzo Allah bai sa abin da yake fada ba.
Subhanallah.
Yani manzo Allah ya kidime, yana magana kawai bai da kai bai da kawa.
Ba a hayyaci. Subhanallah.
Malam, sai mutum ka zo ka ce mana wayannan sahabban ka duka adilai ne.
Radiyallahu anhu.
Malam, ya za ka yi da wayannan lamurra?
Subhanallah.
Manzon Allah na cikin magagin mutuwa.
Subhanallah.
Ainihin kake fahimta kamar yadda ka fada, ma udhiya nabiyyun mithlu ma uzitu. Malam, uba ya tarbiyyatar da 'ya'yansa, ya fidda su cikin bata, ya fidda su cikin kaskanci zuwa izza. Ƙarshen rayuwa sakayyan da za su, sakamakon da za su masa kenan.
Subhanallah.
To wannan kada ka yi mamaki bayansa mai a samu 'ya'yansa ana layya da su.
Sosai kam.
In tun yana kwance zai bar abin da ake gaya masa kenan.
Subhanallah. To insha Allah gafarta malam, muna godiya. Kuma masu kallo, da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri namu na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, sai a kasance tare da mu insha Allah. Kuma in mu dawo zai zamto mun buɗe waya domin amsa kiran ku insha Allah.